Izini za a
Ya bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akramakallah, wannan 'yan uwa tawaga ne na wata tafiya mai suna Qafilatul Mahabba.
Na'am, alhamdulillah.
Wacce take ƙarƙashin jagorancin Profesa Ibrahim Ahmad Maqari Da Alhaji Suleiman da Malam Mustapha, su wakilan tarayya ne.
Na'am, alhamdulillah. Na'am, alhamdulillah. Na'am.
Mu kuma sauran nan ga wakilai mu wakilan jiha ne.
Na'am, na'am. Alhamdulillah.
Nan jihar Kano.
Na'am, na'am.
To, ita dai Qafilatul Mahabba ta ɗan yi kamar shekara 2 da 'yan watanni a nan jihar Kano tana gabatar da ayyukanta. Babban hadafinta shine samuwar haɗin kan al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Sai kuma abu na biyu daga cikin ayyukanta, kula da masu ƙaramin ƙarfi kamar marayu da masu ƙaramin ƙarfi ko da ba marayun ba ne. Sai kuma 'yan ayyuka wanda ba su gagari al'umma sun ɗan haɗu ba haka, irin kula da muhalli da kuma ranaku da ake da su irin su yawmul kiswa, yawmul marda, yawmul aitam, yawmul id'am da makamantansu da ake gabatarwa watanni zuwa watanni, lokaci zuwa lokaci. Sai kuma hidima ta majalisi da ake yi duk Juma'a kamar sati 2, ana zuwa zawiya a samu zikirin Juma'a a wajen. Bayan an kammala zikirin Juma'a sai a yi majalisi mai taken da ake ciki a wannan zamanin, wanda kuma abin da aka gabata a nan Kano shi ake a dukkanin rassa na ƙasa gabaki ɗaya, na abin da zai faɗakar da al'ummar musulmi da ya haɗa kawunan su ya kawo musu ci gaba. Shine mun ga wasu 'yan uwa daga sauran da tun daga su Abuja sun fara ziyartar manya suna gabatar da kansu, sannan wasu sun ɗauka daga jihohi kamar Maiduguri da Sokoto. To shine muka ce mu ma insha Allahu za mu fara, shine muka fara da nan. Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Wannan shine bayani a taƙaice. Insha Allah. Inda sauran ƙarin bayani kuma za a ji daga Ali Suleiman, inda su ne a national, ko Malam Mustapha. Insha Allah. Alhamdulillah.
Na shehi ne bai so ba. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna farin ciki da wannan tarayya da muka zo, kuma abun alfahari ne a ce muna cikin wannan tawaga ta Qafilatul Mahabba bisa ga jagorancin Maulana Sheikh Professor Ahmed Maqari. Dama mun soma waɗannan ziyarce-ziyarcen ne tun a Abuja, to Kano ina ganin wannan shine na farko. Sun samu wannan dama da yake ni ina gari kuma ga shi Saidi Mustapha. So muka ga cewa dama ya dace manya-manyan malaman da ke nan cikin garin Kano a dinga zagaya su, ana faɗakar da su ko kuma a yi masu bayani akan ayyuka da Qafilatul Mahabba suke yi na taimaka ma 'yan uwa waɗanda suke da rauni, kamar yadda shi shugaban Qafilatul Mahabba na nan Kano ya yi bayani. To kuma muna barin addu'o'inku, shi yasa ake zagayawa da shawarwarinku, muke zazzagayawa gurarenku domin mu ji irin kyawawan lafuzzanku domin ci gaban wannan ƙungiyar ta Qafilatul Mahabba. So shine dai dalilin da ya sa muke ɗan zazzagayawa. Lokacin da aka samu dama, kila ko na san su kansu za su iya shirya wani abun nan, taro haka da kila za su iya gayyata ka in kana cikin lokaci hakan nan da za a taimaka domin ci gaban dai haɗin kai na al'umma musulmi baki ɗaya. Kuma mun san kai ma cikin burinka kenan ya kasance al'umma musulmi sun haɗa kawunansu ana tafiya akan tafarki ɗaya. To muna godiya matuƙa da gaske. Kuma muna alfahari da irin kyawawan ayyukanku da kuke yi. Mutane da dama suna Kiranmu suna gaya muna cewa ai sun ga clip ɗinku na kaza da kaza. So kuma kullum muna alfahari da ku matuƙa. Allah kuma ya ƙara tsawon rayuwa, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya maku jagora. Na gode ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, to assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Yadda suka bayani shine kuma za mu so inda wasu shawarwari da za a ba ita Qafilatul Mahabba daga wurin ku, kamar yadda shi Alhaji Suleiman ya faɗi, shawarwari haka ko addu'o'in ku dai duka muna buƙata. Wannan shine dalilin asasar da ita wannan tsarin ziyara. Duka dai sun yi bayani da cikin ayyukan kafilan. Wannan kamar sabon abu ne aka fara shi, shi ziyaran manya kenan a kowane gari. Kafila tana da reshe 40 da kamar shida, wato tana nan a local gamma 46 cikin jihohin arewacin Najeriya. To kuma kamar yadda Malam Muktar ya faɗi cewa ko ina duk abin da ake yi a kowane sati to shi za a yi a can. Idan ayyam ɗin nan da ya faɗa sun zo, kowanne ayyam da ake yi, ran da za a fara rana ɗaya ne, da ran da za a gama rana ɗaya ne daga kowane wa'innan branch ɗin guda 46. To wannan kamar sabon abu ne shi Professor ya zo da shi cewa lallai ya kamata ya zama ana ziyartar jagororin addini da manyan jagororin al'umma a ko'ina inda kafila ɗin take, ita kafilan ta gabatar da kanta, sannan kuma ta nemi shawarwari. Idan jagororin addini ne irin ku, a nemi albarka kuma. Idan kuma jagororin al'umma ne su kuma a gabatar musu da kai kuma a nemi shawarwari da dai ɗan abin da ba a rasa. Saboda haka a taƙaice dai wannan shine, duk sun yi bayanin da ya kamata. Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammad al-Fatih الخاتم wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin haqqa qadrihi العظيم. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Hakika wannan abu da aka fara abu ne wanda ba wai ya dace kawai ba, abu ne wanda yake wajibi akan al'ummar musulmi. Saboda in aka duba bayanin da malamai suka yi musamman a abin da ya shafi furu, a dole a musulunci a samu ana haka, saboda ko in ba a haka za a samu ba ƙaramar gajiyawa ba. Kuma alhamdulillahi da farko ma shi kansa suna ne wanda yake muhimmi, saboda daman an shar'anta soyayya tsakanin zaune gaba ɗaya an kasa kula da su, wanda in aka duba hatta a littattafan manya ko jagororin jihadi na ƙasar Hausa za a ga cewa ɗaya daga cikin abin da suka ce yana kan baitulmalin musulmi shine lalle a kula da irin wa'annan. To amma a yau ya zamo abin da za a ce baitulmali ce za ta sai dai ita kanta al'ummar musulmin ta tashi ta yi, wanda dama kuma haka malamai suka faɗa cewa idan ba tsayayyen hukuma ta musulunci to al'ummar musulmi duk abin da aka ce wajibi ne a kansu to kar su bari su tsaya da shi ko da ba hukuma. Duk inda maraya ma yake a tabbatar an taimaka masa yanda zai zamo mutum ya ba da gudunmawa a rayuwa, ai wajibi ne, wajibi ne akan al'ummar musulmi da yawa wanda maraicin yake sawa a maimakon waɗanda za su tashi a manya ne amma su akan al'ummar musulmi, wanda wannan ya sa wasu ma a cikin malaman musulunci suke cewa ai tsayawa da fururul kifaya har ya fi fiye da tsayawa da fururul aini, saboda mai fururul kifaya amfaninta yana haɗa al'umma. Wanda ya sallah ta wani wajen a iya cewa kansa yi wa sallah, amma wanda ya tsaya masalan ya kula da kamar marayu ko waɗanda suke wani hali na alaƙaƙai, wannan ai al'umma ce gaba ɗaya, ya kula da al'umma ne. Shi ne masalan Jalaluddin Suyudi a farko misali yana faɗa waza amal ustazu wal Juwaini wa najluhu ya furulu farral aini, bayan ya faɗi cewa farul kifayati muhimmin yuqsadu wa nazarun an fa'ilin mujarrad, waza amal ustazu wal Juwaini wa najluhu ya furulu farral aini. Ustazul Isfira'ini da Abu Muhammad al-Juwaini da ɗansa Imam al-Haramain Abul Ma'ali al-Juwaini sun ce ai shi kula da farro kifaya har ya fi kula da farro aini, saboda a tabbatar al'ummar musulmi ta sami kyakkyawar rayuwa ɗaiɗaiwar a cikin al'ummar musulmi.
Wanda kafin a ce al'umma ta samu kyakkyawar rayuwa, sai ya zama ɗaiɗaiwan ma an bi su, an tabbatar da sun sami kyakkyawar rayuwa ko sun samu haƙoƙinsu na rayuwa. Yasa duk irin wannan abin da ake tsayawa da shi abu ne wanda yake farru kifaya, musamman shi na kula da marayun da waɗanda matsayinsu matsayin marayun ne. Inda wanda yake ma yana da, ana faɗa a musulunci shi maraici rashin uba. Amma wanda yake yana da uba, shi kansa uban buƙata yake a taimaka masa. To ya zamo da shi da maraya duk tafiyarsu ɗaya. Abinda marayan yake buƙata shi ma yana buƙata. Kuma a yau ba irin inda ma yake an tsere mana irin wa'annan ɓangarorin. Wasu al'ummu da yawa sun san ya za su kula da wa'anda suke marasa galihu a cikinsu. Amma mu a musulunci mu ne abin yake ba a kula yadda ya dace. Mutum ya zauna a wasu wuraren da yawa, sama kamar Middle Belt ko kuma kudu, za a ga wasu coci-coci ɗin da yawa duk shekara in za a yi jarrabawa ta NECO ta WAEC, su suke taimakawa 'ya'yan membobinsu akan lalle a tabbatar an yi jarrabawan nan da su. Hakanan sauran matsayi na rayuwa suna taimakawa akan irin wannan. Amma mu nan ba ka duba a garin nan gaba ɗaya ka samu ga masallaci da yake ya fidda wani abu ne taimakawa 'ya'yan wanda suke sallah a masallacin akan wani abu ya taso na ilimi ko abin da ya kama da haka, sai ka ga gaba ɗaya kusan babu, ba a kula da wannan gaba ɗaya. Wanda kuma mu ne aka faɗa mana wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal birri alal ismi wal udwani. Kuma aka taral mu'minina ko taral muslimi fi tahabuhim wa tawadudihim kal jasadil wahid idza shaka minhu uru tada'a lahu sa'irul a'ra'i bil sahari wal humma. Mu ne aka faɗa da abu ya taɓa wani sai a ga duk al'umma sun tada hankalinsu ya tashi a kai. To amma sai zamo galibi mun yi sakaci a baya. Shi yasa alhamdulillah wannan tafiya tafiya ce muhimmiya, tafiya ce da yake wajibi a tsaya a taimaka mata. Gaskiyar lamari ba kawai a yi addu'a ba, wajibi a tsaya a ga me ma aka yi na a taimaka bayan addu'a. Daman da abin da musulmi ya fuskanta an san daman zai roƙi Allah nasara a ciki, kuma cewa Allah ya sa ya yi shi bisa daidai, ya ba shi gamdakatar a ciki. Amma ba magana ta tsaya kawai ga addu'a ba ce, magana ce ta ya zamo lalle an san me aka yi na a taimaka, tunda abu ne wanda yake wajibi, abu ne wanda yake wajibi. Shi yasa alhamdulillahi na roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya taimaki wannan ƙafila, Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta samu haɗin kai, Allah ya sa ta samu sauke nauyin da yake kan musulmi, ko zamo ta taimaka wajen sauke wani ba'ari daga cikin irin nauyin da ya hau kan al'ummar musulmi, wanda al'umma take sakaci wajen tsayawa da shi, wanda inda a ce mun kula a baya muna tsayawa da irin wa'annan, ai da matsayin mu ya sauya, da ba mu zamo inda muke a yanzu ba gaba ɗaya. Amma rashin tsayawa da haka shi ya kawo muka koma ga matsayin da muke a yanzu, saboda ba mu yi ta'awunin da aka nema mu yi ba. An nema lalle, an faranta mana lalle lalle mu ta'awuni, amma ba mu yi haka ba. Shi yasa alhamdulillahi a wannan tafiya shi professor da ya kirkiro ta, Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya ƙara basira, kuma waɗanda suke taimaka masa daidai a matsayin ƙasa, national level ne ko a state ne ko local level, a duk Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu jagoranci. Kuma in Allah da abin da yake akwai, zan ƙoƙarin karɓi lambar ko da wanda yake shugaba ne na jiha ko shi a cikin na ƙasa, daman dai shi sai Mustapha na da lambarsa. Amma su duk sanda wata mulahaza ta zo ma wadda yake wajibi a tsaya a faɗakar, insha Allah ta'ala za a faɗakar, domin wannan sauke abin da yake wajibi ne, ba wai a zarar abu ne wanda yake mustahabi ko sunna ba, a'a matsayin farro ne, inda farro kifaya ne. Kuma an faɗa cewa idan da yake farro kifaya, in dai ba a yi ba, to dukkan al'ummar musulmi ta yi sabo. Yadda shi Abdullahi Dan Fodio yake faɗa bayan ya kawo saɓani tsakanin malamai, shi farru kifaya za a ce ya hau kan kowa ne ko ya hau kan waɗansu? Farru kifayati alal kulli buni aw mufhamil ba'ari aw al muayyani lil julli awwalu izil iqabu li tarkihi amma kazal ijabu.
Yace mafi yawan malamai sun tafi akan cewa daman farko kifaya akan kowa ne, illa iyaka in aka samu waɗanda ake buƙata sun tsaya da shi, to kuma kowa ya samu kuɓuta. Amma in dai ba a tsaya da shi ba, to kowa ma ya yi sabo. Shi yasa kowa zai cancanci azaba da cewa ba a yi wannan abun ba. Izil iqabu li tarkihi amma kazal ijabu, shine yadda shi Shehu Abdullahi dan Fodiyo ya kawo magana, ko shi Zalalu Suyuti cewa yake wa hawa alal kulli ra'al jumhuru wal qawlu bil ba'ri huwa al mansuru, wa qila wajibu wa qila uyina wa qila man qama bihi wa wuhina. Shi yasa faru kifaya ɗin nan magana ce wadda wajibi a yanzu a ƙara tashi tsayin daka a bayyana wa al'umman musulmi da wajabcin kula da ita. Kada mutum ya ringa ganin kawai ai yayi sallah, yayi azumi, to me ya rage yayi? Ai sauran abubuwa na al'umma ba wai farilla ba ne a kansa, hukuma ake buƙata ko masu ƙarfi ko kaza ko kaza. Abu ne wanda dole sai an haɗa kai, sai an samu mafita a ciki. Yawan aka zauna ba wani tunani a kai, to kowa ma ya yi zunubi, kowa ma ya yi zunubi. Ba barin sallah ce kawai ke kawo a ce an yi zunubi ba, ko barin azumi. A barin wani karo kibaya din ma, in aka bari to duk kowa ya yi laifi, kowa ya yi laifi. Yasa Allah ya taimaka, Allah ya jagora, Allah ya jagora. Kuma alhamdulillah, ya Allah mai da ku gidajen ku lafiya, Allah ya taimaka. Insha Allah ta'ala zan karɓi lambar shi ko shugaba ko jagora na nan jiha, shi ne na national level, gashi sai da Mustapha. In Allah da shi koyaushe muna tare, ma zan iya tuntuɓar sa koyaushe. To haka gaskiya ne, hakika ne, haka ne.
Lambar ce ba mu da.
Lambar sai haka to shi ta shi Haka ne.
Sai dai ta Alaji.
To in Allah da ai tun daga shi Alhaji yana da lambar ko?
Ƙwarai da gaske.
To shi ke da ai shi ke alhamdulillah sai karɓa a wajensa. Allah ya taimaka, Allah ya mana jagora a dukkan lamura. Allah ya taimaka mana ya zama duk nauyin da ke kanmu a wannan rayuwa mun sauƙi. Allah ya taimaka mana, ya taimaki al'ummar musulmi, ya taimaki musulmi a duk inda suke. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alana Allah ya saka muku da alkhairi.
Alhamdulillah.
Wannan mun samu komai da komai, aqulu mala sirran wa ruhan wa kalkalan wa ta mala'a qiyasana wal haqa'iba.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Komai da komai mun samu, har ma da abin da na so in roƙa bayan an gama an gama magana, na ji an riga an shigar da shi a ciki.
To haka. Na'am, to alhamdulillah.
Maganar cewa muna roƙon ya zama an ba mu dama kamar yadda ni aka bani dama, ina ƙara godiya, ina nufin dama keɓantacciya ta karatu kan mas'aloli da suka ƙulle, kuma ina
Haka. Haka, haka, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah.
ɗan masala wannan damar, kuma ina neman afuwa da lokacin ku da nake ta shiga.
Haka, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. A'a, subhanallah.
To ina neman ita ma ƙafila da yawun national gaba ɗaya, kamar wannan, ko da yake an riga ma an samu izinin cewa in wani abu ya taso, to in Allah ya yarda, ko dai a national level kamar yadda dama muka saba lokaci lokaci a baya mukan tsara a je Abuja, to ko dai a national level ɗin ko a su jiha ɗin, insha Allah in abu ya taso muna roƙon, to dama dai mun riga kuma mun ma samu wannan izinin.
Eh, haka ne. Insha Allah ta'ala wannan ai wajibi ne. Eh, eh, ai wannan wajibi ne ma, eh, ƙwarai ƙwarai. Ai ko ba ko haka, haka. Na'am. To alhamdulillah, Allah ya mana jagora insha Allah ta'ala, eh, insha Allah ta'ala ai wajibi ne, wannan abu ne wanda yake wajibi.
Allah ya saka da alkhairi, ya ja mana kwanan ku.
Allah ya ce.
Malam Muktar Yusuf shine shugabanta na jiha, shaƙiƙi na ne, shine yayana, shi nake biwa ƙwarai da gaske.
Na'am, na'am. Na jiha, na'am, alhamdulillah. Na'am, alhamdulillah. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Yana tare da waye sakatare?
Na'am.
Ok, to yana tare da Malam Gibrima, shine
Na'am. To na'am.
a Dawakin Kudu, limami ne na Juma'a ko na'ibin limami ne na Juma'a a Dawakin Kudu gashi.
Na'am. Na'am, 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 alhamdulillah.
Su ne dai manyan jagororinta a jiha, sai su Baba Kabiru gashi, shine kamar ma'ajinta a nan jiha kenan.
Na'am. Na'am, na'am, alhamdulillah.
To ƴan uwa kuma duka ƴan ƙafila ne da ake tare kamar yadda Sayyidi Malam Muktar ya faɗa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Madalla, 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 Allah ya jagora, Allah saka da alheri, Allah ya mana mafita kuma Allah roƙo da hannu.
Muna matuƙar godiya, muna matuƙar godiya, muna matuƙar godiya. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Alhamdulillah, madalla, Allah ya taimaka, madalla, madalla.
Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma mun fara wannan mubadarar da a nan jihar Kano da ku domin abin ya zama ya yi albarka.
Na'am, alhamdulillah, alhamdulillah, madalla, alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya mana taimako, Allah saka da alheri, Allah ya mana taimako, Allah saka da alheri, Allah ya jagora.
Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin.
Madalla, alhamdulillah, madalla, sai ya rasu na ya rabbi.
Allah ya saka da alkhairi.
نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تصلي وتسلم على خير وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أن توفقنا لما تحبه وترضى.
Amin.
اللهم وفقنا لما تحبه وترضى.
Amin.
اللهم اكتب لنا التوفيق اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين بفضلك وكرمك وكفنا جميع ما أهمنا، اللهم اكفنا جميع ما أهمنا، اللهم اكتب لنا السعادة والسلامة، اللهم اكتب لنا السعادة والسلامة في أمورنا كلها، اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.